A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma aftah alaina hikmatika وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وعدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gabanmu da karatu da muke yi na Fatahul Anwar, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Mala ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulga. Ya Allah kai salati, ya Allah kai aminci, ya Allah ka ƙara tajalli ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatih lima gulga, wanda ya buɗe zukatan kafirai sanya musu hasken musulunci. Al-Fati lima gulga, wanda ya buɗe zukatan kafirai ya sanya musu hasken imani da Allah. Shine mala ya ce idan muka duba a cikin ilimin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ta'ala ya sanar da shi, inda Allah ta'ala yake cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ya Rasulullah, wa allamaka, dama Allah ya ce wa taqullaha wa yu'allimukumullah. Idan ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul muttaqina, ma'ana shine Allah ya sanar da shi ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi domin shine sayyidul muttaqina. Wa allamaka, Allah ya ce ya Rasulullah, za mu sanar da kai ma la takun ta'lam, abin da ya zama baka sani ba. Ya Rasulullah, za mu sanar da kai dukkanin abin da ya zama baka sani ba. Ma'ana Allah zai sanar da shi abubuwan da suke a duniya, Allah zai sanar da shi abubuwan da suke a lahira, Allah zai sanar da shi ma'ana gaya mai abubuwan da annabawa suka zo kafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan wasu kisosi Allah ta'ala zai gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana, ya kasance fadlillahi, falalla Allah ne alaika a garka ya Rasulullah, azima mai girma. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala shine ke sanar da shi ilimai, kuma zai san shi duk abin da bai sani ba, saboda Allah subhanahu ta'ala shine al-alimu, ma'ana masani. To shine zai san da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin mai alƙawarin haka, domin shi Allah inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah ba sa alƙawari. To wannan ƙofa ya kasance tana rufe ne ta wajen sanarwa. Shine Allah ta'ala ma'ana ya buɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar shi dukkanin ilimai. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe wannan ƙofa, ma'ana ya sanar mu da dukkan ilimin da Allah ta'ala ya sanar da shi, ɓangaren abubuwan da za mu na zaman duniya da ɓangaren addini da duk abin da za yi. To wannan ƙofa ta kasance tana rufe, annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, ma'ana Allah maka samu fate daga fatin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine zama alfati lima awwalaka. Ma'ana ya zama duk abin da Allah ya sanar ma annabi wanda ya bashi umarni ya sanar da mu, to ya sanar. To Allah subhanahu ta'ala shine ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Wani wajen ku Allah yana cewa fa ta'ala Allahul malikul haq wa la ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Fa ta'ala Allahul malikul haq, girman Ubangiji wanda yake mai mulki na gaskiya. Ma'ana duk wani mai mulki zaka samu mulkin nasa akwai, zaka samu mulkin nashi babu adalci a ciki, amma shine Allah mulkin shi cike yake da adalci. Ko kuma ya zama akwai son zuciya ya fifita wasu akan wasu, ma'ana ba yadda Allah ta'ala ce ayi ba. Ma'ana shine Malikul Haq, mai mulki na gaskiya. Kuma sunan Allah ne Allahu, Al-Maliku, Al-Haq, duk sunan Allah ne. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala sai ya ce masina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala ta'jal bil Qur'an, ya Rasulullah ka daina gaggawan karanta Alqur'ani. Idan mala'ika Jibril ya zo, ma'ana ya karanta masa yana Rasulullah karatu, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai maza ya karanta, ma'ana tunda umarni daga Allah, so annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa bin umarnin Allah, sai maza ya karanta ma'ana dan ya riƙe abin da aka kawo din. To shine sai zama sai Allah yake ce masa wala ta'jal bil Qur'an, ka daina gaggawan karanta Alqur'ani ya Rasulullah, min qabl an yuqda ilayka wahayu, tun ka malaka Jibril bai gama karanta maka wahayin ba, ka bari in ya gama karanta maka to sannan sai karanta, amma kada ya gaggawan karantawa. Ya Rasulullah wa qul, ka ce rabbi zidni ilman, ya Ubangiji ka ƙara mun ilimi, ya Ubangiji ka ci gaba da san da ni ilimai. Ma'ana wannan Allah ta gama sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to da mu ake mu al'umma annabi, ma'ana duk iliminka ma'ana akwai wanda ya fi ka, duk ilimin shi ma wanda ya fi ka akwai na gaba da shi, har abin ya je koma wajen Allah subhanahu ta'ala. To sai zama ana nuna mana cewa shi neman ilimi ne ana yin shi ne har mutuwa, ma'ana tunda shi ilimin yana da fannoni da yawa, kuma shi ilimi ma'ana kogi ne wanda sai dai kai abin da kai. Saboda haka kullum bawa ya ci gaba da neman ilimi. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, qul rabbi zi ilma. To wannan magana an yi da annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma manufa mu al'umma sa ake nufi da mu, ma'ana Allah ta'ala ya gaya mana, Allah ne ce sannan shi nan kuma a gaya mana domin mu ci gaba da karatu. To sai ya zama shi ba wannan ƙofa ta ilimi ya kasance tana rufe ne, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, muka samu dukkanin ilimai daga Allah, shine ya zama alfati lima ugulga. To sai ya zama shi ilimi Allah ta'ala ya ce wa fawqa kulli zi ilmin ali, ma'ana dukkan wani ma'abuci ilimi ma'ana akwai na gaba da shi, wani ma akwai na gaba da shi, wani ma akwai na gaba da shi, har abin ya kuma zuwa ga Allah gaba ɗaya. To ya zama sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dukkan ilimin da mun samu ne daga wajensa. To shine ya zama wani wajen Allah ya ce masa la tuharrik bi lisanika li ta'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka daina motsa harshenka, ma'ana idan Jibril ya zo yana ma karatun yana saukan maka da alqur'ani, li ta'jala bi, kana gaggawan karantawa, ma'ana ka bari idan ya karanta ka karanta. Ma'ana saboda idan misali sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan Jibril ya ce mai alhamdulillah rabbil alamin, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to shine da ya ga maka maka faɗa, amma ka dai gaggawan ka daina motsa sauran abu na din. Can an ce wala ta'jal bil qur'an, nan kuma an ce li ta'jala bi inna alaina, ya rasul lalle a wajenmu ne jam'ahu ma'ana wa qur'anahu, za mu haɗa maka dukkanin abin da Jibrilu ya zama ya karantar da kai, sannan kuma zai zama kuma idan ya karanta ka karanta, to duka abin da karanta ba za mu haɗa maka shi. Shine Allah subhanahu wataala mai alƙawarin kice ya Rasulullah sannu qur'ika fala tamsa, za mu sanar da kai duk abin da Jibril ya kawo maka, fala tansa, ba za ka manta ba har abada. Mana duk abin da karanta ma za ka riƙe shi, domin Allah ta'ala ne ma alƙawari ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Saboda sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah yana nuna mai cewa mu ma ana nuna duk abin da za mu yi kada bi gaggawa ciki a dukkanin al'amura, bare ma sha'anin karatu haƙuri ne ake za a ta yi ne har Allah ya ba da abin da ka samu. To saboda haka Allah ta'ala na gaba sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyi ne domin mu ma mai aiki da su, mu koyi da sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ma'ana ya tabbatar da mu, ma'ana ya kasance muna cikin bayinsa waɗanda suke bin ma'ana abubuwan da sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ka yarda da mu, ka sanya mu daga cikin bayin ka yarda du wannan annabi da ya zo da wannan alheri mai yawa, Allah ƙara mana ƙaunarsa a cikin zuciyarmu. Wannan annabi da ya zo na alheri mai yawa, Allah ka sa mu daga cikin bayinsa masu yawaita salati a gare shi, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mu ma ka ci gaba da sanar da mu ilimai, Allah ka ci gaba da sanar ilimai, sannan kuma an ka ba mu ilimin ka yadda Allah mu duk abin da ilimin ya ce, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.